Allah ya kamata su shirya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلدين بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, alhamdulillah, kamar yadda kuka sani, karanta hadisan yau Allah ya kawo mu na 21 ga watan Al-Muharram shekara 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 27 ga watan Yuliyo shekara 2024 shekara ta miladiya. To, kamar yadda kuka sani, karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aiki da su kamar yadda magabata suka fassara shine zaman lafiya ga wannan al'umma. Allah mai rahma mai jinkai, kamar yadda ya umarni ya ce: falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Me yasa ba za a samu daga kowace ɓangare na al'umma a samu wata tawaga wadda za ta je ta zurfafa a ilimin fiqhu domin su yi ma mutanen su gargaɗi? Haka Allah ya fitar muna da manyan malamai, cikin su al-Imam Malik bin Anas. Wannan bawan Allah ya samu ɗaukaka da daraja wanda ke na da wuya ka samu malami da ya haɗa irin wannan falalolin shi. Wannan Az-Zahabi yake cewa: qad ittafaqa li Malik manaqib ma alimta ijtama'at li ghayrihi. Malik ya samu dacewa da manaqib, matsayi a ilimi wanda yake bai ga wani malamin da tattara irin wannan falalolin shi ba. Wannan dai bawan Allah a garin Madina aka haife shi, nan ya girma, wurin malamanta ya karatu, kuma su suka ba shi ijaza, sannan ya koyar a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam har Allah ya ɗauki abin shi. Annabi na cewa: almadinatu kalkir tanfi khabatha wa yansaw tayyibaha. Garin Madina fa kamar zuga zugi yake. Wannan garin kamar yadda zuga zugi ke wanke dattin ƙarfe, haka yake take wa mutane. Munafiki bai da sukuni, munafiki bai da sukuni a Madina. To balle wanda ya zama babban malaminta, har a zo ana cewa la yufta wa Malik fil Madina. In Malik da yana nan Madina ta ai ba fatawa, tunda in ya kan ƙarshen ilimi kenan. Kuma Allah ya ɗauke shi a wannan gari, kuma Allah ya ƙara ƙawata ilimin shi, domin ya ƙara ƙawata shi da kuma sanin aikin magabata. Sannan kuma ya bayyana a zamani wanda Annabi alaihi salatu wassalam da kan shi ne ya tsarkake wannan zamani, ya ce: khairukum qarni alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mutanen da suka fi alheri a cikin ku shine wanda suke karni tare da shi, sannan masu bin su, sannan masu bin masu bin su. To shi ya bayyana, ya ruwaito daga tabi'i kamar Nafi', wanda kuma ya ruwaito daga sahabi kamar Abdullahi bin Umar. Sannan kuma akwai wata bushara ta musamman ta cewa wani malami zai bayyana Madina, ana tafiya neman fatawa ba za a samu malami mai ilimin shi ba. To tun da ya bayyana, malamai sun yi tufaki cewa ana nufin Malik bin Anas. Sannan kuma wannan ilimin da Annabi ke ishara na ilimin Madina ga shi a gabanmu. Allah ya buɗe zukatanmu, ya ba mu ikon fahimta, mu yi aiki da shi. Yanzu har yanzu muna Kitabul Aqdiya, babin da ke nuna yadda ake alƙalanci. Muna babi na 41, babu sadaqatul hayyi anil mayyit. Wannan babin mai rai ne zai ba da sadaka daga dukiyar shi, amma anil mayyit, ya ce wannan sadaka na yi ta ne don wani mamaci don ya samu ladanta. Wannan hadisi na 1444: haddathani Malik an Sa'id bin Amir bin Shurahbil ibn Sa'id ibn Sa'ad bin Ubada an abihi an jaddihi. Wannan hadith Sa'ad bin Am ya rawaito daga Am. Shin Am ɗin nan ya rawaito daga Shurahbil ne ko ya rawaito daga Sa'id ne, jaddin jaddin shi? To malamai su yi magana dai, ya nuna dai muttasil. Misali, Sa'ad, Malik ya rawaito daga Sa'ad, Sa'ad ya rawaito daga Am, Am daga Shurahbil, Shurahbil shine kakanwa kakan Sa'ad.
To bin Sa'id, Sa'id shi kuma kakan wa? Kakan Amr. A'a, kakan Amr. Ko Sa'ad ɗin nan na biyu kakan waye? A'a. Mun fara da Sa'ad ko? Bin Amr bin Shurahbil bin Sa'id kai, bin Sa'id ba Sa'ad ba. Shi wannan Amr shi ne uban Sa'id na farko. Ko? Sa'id ne ba Sa'ad ba, Sa'id. Shurahbil shi ne kakan wa Sa'id ko? To Sa'id ɗin nan na biyu shi ne kakan wa? Kakan Amr bin Sa'ad bin Ubada. To an abihi da aka ce daga baban shi, baban wa? Ana nufin Amr, baban Sa'id ko? An jaddihi, daga kakan shi. To shi baban ne daga kakan shi ko Sa'ad din ne daga kakan shi? Eh? To suna yana ɗaukan duka. Amma sun ce koda daga kakan shi ne, eh, ya ji daga kakan. In yana nufi daga kakan shi ne, koko yana nufi daga uban shi ne, uban uban da yayi muttasil ne hadisi. An jaddihi annahu qala kharaja Sa'ad bin Ubada ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ba'd ghazawatihi. Sa'ad bin Ubada shine sayyidul Khazraj, sayyidul Khazraj shine shugaban Khazraj. Ya fita tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fi ba'd maghazihi, cikin wayansu ya kunna da annabi ya fita. Ana cewa wannan gazwata Dawmata Jundal sana 50, sana ta shekara ta 5 bayan hijira. Fa hadarat ummuhu alwafa bil Madina. Bayan sun fita jihadi tare da annabi, shi wannan sayyidul Khazraj sai uwar shi tana can ba lafiya, sai mutuwa ta zo mata bil Madina. Faƙila laha, sai aka ce mata ita uwar shi, ausi, ki ba da wasiya tunda kin zo mutuwa. Faƙala fima usi, da me fima, da me zan yi wasiya? Innamal mal malu Sa'ad, ai dukiyar da ke hannuna dukiyar ɗana ne Sa'ad. Fatuwfiyat qabla an yaqdama Sa'ad, kafin Sa'ad ibn Ubada ya dawo Madina sai ya same ta ta riga ta mutu. Falamma qadima Sa'ad bin Ubada, lokacin da iso Madina, zikira zalika lahu, saka an aka gaya mishi ma uwarka an ce ta yi wasiya, ta ce ai daman dukiyar da ke hannunta dukiyar ka ce, yani ba abin da za ta yi wasiya da shi. Faqala Sa'ad, sai Sa'ad ya ce, ya Rasulullah, hal yanfa'uha an atasaddaqa anha, shin zai mata amfani in yi ni sadaka a maimakonta, in mata sadaka, an atasaddaqa anha? Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na'am, eh, zaka iya mata sadaka. Fa qala Sa'ad, ha'itu kaza wa kaza, to wannan gonar dabino wacce kaza da kaza, sadaqatun anha, na ba da ita sadaka domin ita uwata da ta haifu, li ha'itin samma, wato ya faɗi sunan ainihin gonar, ya faɗi sunan ce wannan gonar da nake da wacce gona, to na ba da ita ga uwata. Sai nuna kenan dukiya da sadaka mutum na iya yi wa mamaci, balle uwaye.
Wannan sadaka ne a karan kallon ko ya ce ya bayar saboda
Ai a an kai waƙafi, ai shine ya bayar sadaka, ya bayar waƙafi dan ita, ya bayar waƙafi dan ita, saboda ladan wurin wa zai je? Wani mahaifiyar shi. Saboda ka dukiya na makarantu, masallaci, rijiya, gona, duk wani waƙafi za ka iya yi ma mamaci kuma ladar ta same shi. Abinda ba a ba shine ibada badaniya, ibada ta sallah. Ba za ka yi sallah ba, ko kai karatun Qur'ani, ko kai wani abu na ibada, ko kai azumi, ba kai ma wani. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Amma annabi ya zo a hadisi sallallahu alaihi wasallam cewa idza mata al insan ko ibnu adam in qata amaluhu illa min thalath, aikin shi na tsinkewa sai abubuwa uku, cikin su sadaqatun jariya, yayi wani aiki wanda yake mai gudana, aw ilmun yuntafa'u bihi, Ko wani ilimi ya koyar wanda yake ana ta amfani da shi, ko yaro salihi wanda yake mai addu'a. To nan in har addu'ar yaro ana karɓa, to in ka hore yaron ka yake aikin alheri, kamar kuna musharaka ne a lada. In ka yi horon yaron ka yana aikin alheri, ba addu'a ba, ka in yi addu'a tana samu, amma kana samun ladan shi. Domin ya ce ilmin yuntafa'u bihi, in ka hori yaron ka ya zama salihi, ai da ilimi ne ka hore shi ko? Duk lokacin da yake alheri kana samun lada. Kun ga kenan ba abin da ya fi daraja da samun lada yau a duniyan nan kamar tarbiyya.
Zuriya mai albarka.
Ka yi tarbiyyar zuriya ka da wayansu ma, ilmin yuntafa'u bihi. Kuma nashrul ilm, ko da baka da ilimin kana da kuɗi, kai makarantu a ta yaɗa ilimi. Don duk inda ilimin nan ya je kana da lada, kamar Alhaji Ahmad Cancangi masana da wannan makaranta ana ta amfani da ita, shine yana samun lada. Kamar ya aiki haji, aikin haji ai ba kuɗi ba ne kaɗai, akwai jiki. Ibada ce badaniya maliya, badaniya maliya. Saboda haka in ba ya yi bakance ba,
Alwashi.
ko ya yi wasiya daga kuɗin shi sai ya kasa yi, to wannan shi ne ake wa haji. Amma dai haka kawai mutum ya yi arziki, uwayen shi fakirai ne, kuma Allah ya ce walillahi ala nas hajjul baiti man istata'a ilaihi. Su ranar tashin kiyama Allah ma ba zai buɗe babin wai kun yi haji ba kun yi haji ba. Dan menene? Dan su menene? Fakirai. So ko da za ka yi musu haji 1000, to ba za ta musu haji ba. In kuma suna da arziki da wadata da hanya da lafiya suka ƙi yin haji har mutuwa ta zo ta same su, kan sun yi laifi ko? To za ka musu haji 1000 ba zai ɗauki wannan laifin ba.
Ba sa cikin laifi.
Har gara ke masallaci ko wani abu na musada. Nan kuma abin da sa na ɗan tsaya nan, mutane suna yawan zuwa haji da umra wanda yake ba na farilla ba, wanda ke na sunna. Wani zai ce maka na mustahabi, kuma gara da kace ma na mustahabi, domin Malik yana ganin ma ka yi umra biyu a shekara, ta biyun makaruhi ce, ta biyun makaruhi ce alal bid'iyya, dan bid'a. Ba taɓa ganin Annabi alaihi salatu wasalam ya yi umra biyu a shekara ɗaya ba. To kaga ka je ka kashe kuɗi jirgi, bayan ka je umran Ramadan kuma ka zo ka ce za ka yi wata umra, duk abin da kake yi a mizani makaruhi. Wane ne ya fi? Ka je ka gina makaranta. Ko kuma akwai wani kuskure da muke yi, anguwa akwai makarantar nan ta wadace su, sai kuma wani ya zo ya buɗe wata. Mu yi musharaka mana. Wannan makaranta mai bata da shi, bata da blackboard, ka siyo blackboard, ka siyo kujeri. Wannan makaranta bata da waƙafin da za a riƙe malamai, ka yi waƙafin riƙe malamai. Ko ku ga ta maza a yi ta mata. Mu kai kuɗi a ilimi. Wa ta al'umma da take hadara take ci gaba ba ilimi, babu ta. Saboda haka mu ilmantar da kanmu, mu taimaka wa kanmu mai ilimi. Ilimin nan da tarbiyyar mutane shine ke raya al'umma ta zama abu. Amma al'umma da take da jahilci, duk arzikin da take kamar ƙasar nan, kamar kaza ne ta kwana kan dame, ba ta sani ba. Allah shirya da mu.
Akar makala kamar ok nan gurin.
Eh.
Misali ina da gidana sai in ba masallaci a matsayin waƙafi.
Eh, masallaci a ce hayan da aka samu.
Yau ga gida na ba wannan masallaci ne gaba ɗaya na bashi.
Eh.
Ba na abadan.
Eh eh.
Abadan misali.
Eh.
Ai shine waƙafi ko.
Eh eh.
Sai wannan littafin ya samu matsala misali financial. Shin zai iya sai da gidan nan don ya kula da kanshi ko yi wani abu?
Eh, A daman ba an yi gidan mane don masallaci da kula da masallaci.
Sai ya zama maslahan masallacin, amma kobo ba zai dawo zuwa gare ka ba da ka bayar. Wannan ba laifi. Tunda duk kuɗin kuma zai dawo kan masallaci. Wa alaikum salam.
Bayanin da muka yi shi ne wanda ke karanta Qur'ani ladan yana gare shi. Bayani ne shi ne idan aka yi rasuwa, wasu malamai da alarammomi suna zuwa gidan su ce a ba su dama ko kuma a ba su sauke Qur'ani.
In an yi mutuwa a ce a sauke Kur'ani a gidan mamaci don tasliya, wato an yi mutuwa mutane na cikin suna cikin juyayi da tunani, sai a ce to in ana karanta Kur'ani sakina na saukowa, bari mu karanta Kur'ani ya rage muna wahalan mutuwa. Eh? Ko ba shi ba?
Karanta Qur'ani cewa
To a biya su kuma? Ashe kwabon lada ba su da shi. Duk wanda aka biya shi an ba shi abin nan. To ba wannan duk suna bata zo da shi ba. Malaman wa'yansu wanda ba malikiya ba suna ijtihadin cewa lada na zuwa ga wanda aka karanta Qur'ani. Wayansu kai har suna cewa ma a yi ma mutum sallah, amma Malik ya ce a ba a yi ma mutum sallah, ba a karanta mashi Qur'ani, ba a yin wata ibada ta jiki ta je ma wani, amma ana ibada maliya. Bari mu baka misali ma maliya. Mutum na da ran shi bai iya ba wani kuɗi ya ce je ka gina masallaci, zai iya kuma zai iya ba? Eh? To zai iya ba wani kuɗi ya ce je ka mun sallah da azumi? To
Sai na gaji.
ba ka ba inda ana yin haka ai sarakuna sun huta, sun huta da azumi da sallah. To hadisi na 1445, haddathani Malik an Hisham bin Urwa an abihi an Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam. An rawaito daga Aisha anna rajulan qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna ummi uftilitat nafsuha. Wato lati uwata an fisgiranta, wato ta mutu fituwan fuja'a, fituwan ba ciwo ba komai, kawai Allah ka same ta ta mutu, uftulitat nafsuha. Wa uraha law takallamat, sai na ga cewa da ko ta samu lokacin yin magana tasaddaqat, da ta samu lokacin magana da ta yi magana. Afa atasaddaqu anha, shin in yi mata sadaka, in yi masa sadaka maimakon ta? Fa qala Rasul sallallahu alaihi wasallam na'am, kai zaka iya yi, kai mata sadaka. To wannan sadaka ai kuɗi ne, sadaka maliya, ana yi ma mamaci sadaka. To hadisi na 1446, wa haddathani Malik annahu balaga, wannan tabligh ne ya zo Malik, anna rajulan min al-ansar min bani al-Harith ibn al-Khazraj, wani mutum ɗan ansar, tasaddaqa ala abawaihi bi sadaqatin fa halaka. Nan mutum ne daga cikin ansar ya ɗauko sadaka, sadakan nan uwayen shi biyu ya ba sadaka, dukiyar shi ce, ba faƙiri ko miskin ya ba sadaka ba, a'a uwayen shi ya ba sadaka. Uban shi da baban shi ya ce masa na ba ku sadaka dukiya kaza sadaka, wato shi yana neman lada wurin Allah da wannan. Fa halaka, sai suka rasu. Fa warisa ibnuhuma almal, wannan dukiyar da ya ba uwayen shi sadaka sai kuma suka rasu, sai kuma ta zama dukiyar shi dan shine mai gadon su. Wa huwa nahlun, wato dabino ne. Fasala an zalika annabi rasul sallallahu alaihi wasallam, sai je tambaya annabi ce gashi na ba su sadaka dabino, gonar dabino, kuma gashi sun rasu, to yaya? Fa qala qad ujirta fi sadaqatika wa khudha bi mirathika. Lalle Allah ya baka ladan wannan sadaka da kai wa uwayenka biyu, kuma ka riƙe wannan sadaka ka ta zama maka gado. Saboda haka yana da lada, kuɗin shi ya dawo mishi da ladan shi. Kun ga kenan kuma ana yi ma uwaye, ‘ya'ya da ‘yan uwa sadaka, kuma yi musu ma sadaka ya fi ma alheri akan na nesa, domin ka haɗa abu biyu, Ka haɗa sadaka, ladan sadaka, kuma ka haɗa sada zumunci. Shi yasa aka ce awo miski a wannan yatiman za maƙaraba, ka riƙe 'ya'yan yatimai na 'yan kusa, kamar mutane haka, wa ya mutu ko ƙani ya mutu, ka riƙe mai yatiman shi domin 'ya'yanka ne. To lada gare shi ƙwarai da gaske. Mutum ya kula da nashi kafin na nesa. Ba ana hana na nesa ba ne, amma na kusa ya fi akan na nesa. Allah shirya da mu.
Malam, a wannan gabar mutum zai iya juya wani abu haka, in wani alkhairi ne zai yi ko ciyarwa ko sadaka, sai ya tawassali Allah ya kai ga mahaifansa, tunda a bayanin da malam yayi zai ci riba biyu, zai samu daidai irin wannan ladan kuma shi ma zai kai gare su. Tambaya ne akan kallon.
Kaman yaya?
Yanzu mutum ya siya abinci kamar plate biyu sai ya ba wasu, sai a zuciyar shi ya tawassali da shi Allah ya kai ladan ga mahaifansa.
Ya yi musu sadaka.
Ya musu.
Ya ka sai abinci ka ba mutane, ka ce Allah wannan ladan wannan sadaka ka kai wa uwayeta. Eh, shine ai, ba shine muke magana ba, tasaddaqa.
Zai samu kwatankwacin wannan ladan su ma.
Ya shafi su ne.
Ladan zai zama biyu, abin da nake so.
Mutane iyayen na da rai.
A ba su rai.
Wannan ana magana uwaye na da rai.
Na'am.
Ka ba su sadaka, kaya, dukiya, in guga shi na baku, amma bashin da ka yi sadaka ba kyauta ba fa, sadaka. Kaga sun mallaki abun ya zama nasu ko? To in Allah ya kawo ajalin su, waye zai gaje su? Shi zai gaje su. Kaga ya samu ladar sadakan da ya musu, kuma yanzu ya samu gado, dukiyar shi ta dawo mishi ta gado yayi. Amma in sun riga sun rasu, ka ce wannan masallaci ko wannan makaranta ko wannan rijiya ko wannan asibiti ko wannan na yi shi sadaqatan an walidayya ko dan uwaye na, to ladan zai je wurin zuwa gare su.
Tambayar shi yana da lada, yana da lada.
O yin aikin haka shin yana da lada? Shin ana kwaɗaita mutum ya kun ga nan mutane ne ke zuwa su ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, uwata ta so ta yi wasiya amma ba ta da kuɗi, ta so ta yi wasiya amma ba ta da me na kuɗi, in mata? Sai ce eh. Yana da bambanci Annabi ya zo ya ce masa, ya jama'a, ku yinka ma uwayenku wasiya. Kun gane bambanci? Domin kai kanka duk aikin alherin da kai, uwayenka na samun mai lada. To me zagaye? Eh, kai kanka lada su ce. Allah shirya da mu. Eh.
Akan makalamin kamar wajen sadaka ga mamaci, shin kamar ko makwabci ko aboki ko wani ɗan uwa wanda ba iyaye ba, idan mutum ya yi sadaka ya ce lada ya kai Dole sai iyaye?
Eh. Ya kai mishi. A ba sai iyaye ba, amma in yayi zai ana fata ya kai mishi insha Allah. Ana fata ya kai mishi. Eh. Ana karanta? A na ce a ina ka karanta balle mu fasara. Eh? Duk waɗannan al'adu ne ba su bid'a ne. Sadakan uku, sadakan 40, sadakan nawa kuma? Bakwai, sadakan shekara nawa? Wallahi mutum ka tarbiyyantar da yaranka ka huta da duka wani abu. Ka tarbiyyantar da yaranka ka huta, duk abin da suke na alheri kana da lada. Ka yi sadakatun jariya, ka yi masallaci, matukan ana kiran sallah, ana sallah, ana karatu a wannan masallaci, kana da lada. Ka yi hanya, ka yi hanya, duk bawan Allah da ya wuce. Ka yi rijiya, ka shuka itace, a itacen ma ko da dabba da tsuntsu ya ci kana da lada. Ko mutane samu inuwa kana da lada. Kamar masu irin hanyar nan na zango kan hanya, a yi itace, a yi abubuwa wurin ruwa da alwala, sabil ruwa, ba abin da ya kai ruwa, don shi nasi ya zuwa kan shi. Ka yi rijiya, ka yi bohol, ka yi abubuwa, Duk wanda ya sha, har dabba, har ƙwaro in ya shi kana lada. Ruwan da kuke gani, ga ayyukan alheri nan birjik iyakan abun nan, amma mutane a'a, ya fi so ya kwashi malamai ya kai su me
Umura.
Su je su dawo da murama. Kowa ku lura mutum ya je dawowa ke a buge, ya jiki, ya gaji. Sannan kuɗin nan da mun yi shi a makarantu, da mun yi shi a hanyoyi, da mun yi shi a asibiti, ga abubuwa nan birjik na alheri. Yau ɗin nan aka kama wani likita professor a ABU, ba ma musulmi ba ne. Kowane Asabar yana shigowa Kaduna ya ma yaran nan masu tsagaggen labba cleft lip, yana musu operation. Ina ne wasu ƙungiya ne a America suka tara kuɗi, foundation, suke turo mishi ke yi a kyauta. Kun ga America nan, duk shaidancinsu, duk fasikancinsu, duk abubuwansu, in ka duba kuma wani janibi na alherin da ke fitowa na taimako da suke yi, watakila shi sa Allah ke rage musu. Kuma Allah ya nuna muna Yahudawa ne da shugabannin ke batattu. Mutanen garin in sun ga rashin gaskiya kamar yadda ake ma mutanen Gaza, me suka nuna? Ba sun fito sun nuna ba sai dawa? Ashe ba duka zai su sawa, akwai mutanen kirki. Wakila da Allah don kirkin nan da suke da shi Allah ke musu rangwame kirki. Mu ina muke? Masu kuɗinmu ina suke? Allah shirya da mu. To,
Wajen sadaka ga iyaye misali. Mene bambancin sadaka da kyauta misali ga iyaye? Sadaka da kyauta.
Akwai wancan sadaka da kyauta. Hadiya ka ba mutum ne dan tahadu tahabu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ku yawan kyauta tsakaninku, soyayya za ta zo tsakaninku. Akwai kuma sadaka, ka bayan ne lillahi bi wajhillah, kana neman ladan abu sadakan nan da kai. Kuma mutum ya sadaka bai iya, kamar yanzu ka ba ɗanka sadaka, in gwan mota na baka sadaka, to baka ya ƙwace ta. Amma in ka ce in gwan mota na baka kyauta, za ka iya ƙwacewa. Ka gane bambancin su biyu?
Ya fasa ke.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karɓan kyauta amma bai karɓan me sadaka.
Aka makala, wanne ya fi lada a ciki? Sadaka ko?
To in kana so ka mutu ta mutum, ka bashi kyauta. Sadaka baka ba sai fakir wanda yake na buƙata.
Iyayen da aka ce mutum zai ba su sadaka har ya gada.
Eh.
Shin iyayen nan sai in fakirai mutum zai ba su sadaka ko
A ko masu wadata ne ba su sadaka suka karɓa, to yana da lada, amma in sun mutu zai lil fuqara. A wannan sadaka nan kuma ma'ananta zakka ke nufi, ba sadaka ta tatawwu'i ba. Zakka ke nufi. To kitab, za mu shiga wani sabon littafi, shine kitab na 37, kitabul wasiya. In mutum zai ba da wasiya, ya hukunce hukunce yake? Qala al'amru bil wasiya. Kun ganin umurni aka yi, umurni kai wasiya, amma can babu umurni ka ba mamaci, kai mamaci sadaka, babu umarni. Amma in har za ka yi, to ka yi. Misali, mutum da ya ga mahaifiyar shi hadi irin wannan ciwon, me ake kiran shi, ka ga mutum har magana bai iya yi, ciwon paralysis. Paralysis ya kama ta, tana ƙoƙarin magana, ko sai kuka tsammani tana so ta yi sadaka, to sai ta zo ta mutu. To kun ga ta mutu, dukiyarta ta komawa ta magada. To ku yi hankuri mana, ko da sulusin ku dukiyar nan kuma ta wani abu na alheri. Kun gane? To babul amr bil wasiya, wannan umarni ne aka yi da ayi wasiya. Shine hadisi na 1447. Haddathani Malik an Nafi' an Abdullah bin Umar. Wannan shine silsila az-zahabiyya. Buhari ya fi son irin wannan hadisi wanda zai fito daga Malik, malami faqihi muhaddith.
An Nafi' malami faqihi muhaddith, an Abdullahi bin Umar faqihin sahabbai, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ma haqqu imri'in muslim, wato me haƙƙin mutum musulmi, lahu shay'un, yana da wani abu, yusa fihi, wato ya wasiya a cikin wannan haƙƙin, ya bitu lalaita ne, wato yana da wani dukiya kuma yana so yi wasiya a cikin shi, amma ya kwana ya dare biyu, illa wasiyatu indahu maktuba, sai dai ya kasance wannan wasiyar da yake so ya yi tana kasance a rubuce a wurin shi. Kada ya dare biyu ya rubuta ta ba. Misali yanzu Allah ya sa maka niyyar ka yi wasiya da wani abu, to kakka bari dare biyu ya wuce baka rubuta shi ba, dan baka san me ajalinka ba. To kaga tunda ana kwaɗayin ka rubuta shi ka ta kubce maka, ashe shari'a tana umarnin ka in kai wasiya to kai sauri ka rubuta, har ba son wasiya ta kubce maka. Wato mai wasiya ya rubuta ta kafin kwana biyu. Qala Malik al'amrul mujtama, al'amarin da yake an yi tarayya alaihi indana akan shi a wurin mu, annal musi idza ausa, shi musi wasiya in yi wasiya fi sihhati, lokacin da ke da lafiya, aw maradihi, ko lokacin da ke ciwo, bi wasiyyati, ya wasiya da wata wasiya, fiha ataqatu raqiqin, cewa wannan wasiyan za a yanta wani bawa min raqiqi, daga cikin bayan shi, ai gairu zalika, ko wata wasiya ta daban, fa innahu yughayyiru min zalika ma badalahu. To daga baya kuma na iya hatta ya muta zai iya canja wasiya, yayi abin da yake so. In da ya ce zai yanta shi ne, ya fasa yantawa. In sadaka za a yi mishi, ya fasa sadaka, ko menene, har sai ya mutu. Wa in ahabba an yatraha tilka wasiya, in yana so ya yarda wannan wasiya, wa yubdilaha, kuma yayi musanyanta, fa'ala, yana iya yin haka, illa an yudabbira mamlukan, sai dai in ya ce wannan bawa mudabbar ne, ya mallaki bawa, ya ce wannan bawa na yi wasiya, wannan bawa mudabbar. Mudabbar shi ne in na tafi na ba da baya, to shi ya zama ɗa. In dai mudabbar ne mutum ya yi wasiya, to ba a juya ta, ba iya ta. Fala sabila ila taghyiri ma dabbara, ba hanyar da za a iya ce a canja abin da yake yayi tadbirin shi, wato ya ce bayan shi. Wa zalika anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ma haqqu imri'in muslim, me haƙƙin musulmi, mutum musulmi, lahu shay'un, yana da wani abu, yusa fi yana ai wasiya a cikin shi, ya bitu lalatan, ya kwana dare biyu, illa wasiyatu, sai ta kasance wannan wasiyatu indahu, a wurin shi, maktubatun, rubutacciya ta. Daga wannan suka gane ashe mutum na iya canjawa. Kana iya daga wannan hadisin nan Malik ya fahimci malaman Madina gaba ɗaya daga wannan hadis, wato me haƙƙin mutum musulmi yana da wani abu aka yi wasiya a cikin shi, ya kasance ya rubuta shi kafin dare biyu su gushe. Cikin shi kana iya canja wasiyarka. Kuma mujma alaihi, malaman Madina gaba ɗaya sun yi haka. Saboda haka in mutum ya yi wasiya to yana iya canja ta. Akwai da yawa mutum zai wasiya ya ba wani, in gona yi wasiya wani wani gashi, sai ya mutu, sai kuma wani ya zo ya ce a'a, ni kuma ya mun wasiya, gashi takardar wasiya, wannan ya ce ga takardar wasiya. To nan sai a duba wacce ce ta ƙarshe, sai aiki da ita. Ba za a aiki da duka ba. Ta ƙarshen nan ta goge sauran wasiya ta ƙarshe, ta goge ga sauran. Wa alaikum salam.
Akwai wurin sallar jana'iza, mutane da yawa, malam, ba kowa ya iya sallar jana'iza ba. Wasu sun ce ba su san ma me ake faɗa ba, wasu kuma ba su kabbara da ake na sallar gawa. Gaskiya ba kowa ya san me ake faɗa ba, malam. Shi ne muke so don Allah a mana ƙarin bayani.
Su je makaranta. Koko in ana karanta littafi za a zuwa karanta. Eh? Su je fikihu. Wa alaikum salam. Eh. Ake me? Eh, la wasu thuluth.
Malam, kamar inda kamar da an ce wa idza hadara ahadukum qurba wal yatama wajen nan, to a wani lokaci ne za a ba su waɗannan makusanta? Lokacin da aka raba aka fitar da ɗaya bisa uku ne aka ba wanda zai yi wanda za a wasiya, ko lokacin kafin a raba za a ba waɗanda suka zo makusanta za a
Ai da mutum ya mutu dukiyar shi ta magada ce 100% sai abu biyu. Sai dain, bashin shi, sai kuma wasiya. Amma wasiyar nan kar ta cinye thuluth na dukiya.
Wato tambaya na malam,
Kar ta cinye thuluthi.
Ba kar ta wuce ba.
Eh, kar ta wuce thuluthi. Eh, to in an cire thuluthin kar ya zama ta cinye shi kuma tana neman dukiya.
Malam, tambaya na a nan shine, in aka ce ɗaya bisa uku aka ba wanda aka wasiya, wanda aka ce idan makusanta suka zo,
Eh, farzuquhum minha waqsuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa.
to a wane lokaci ne za a cire musu? A lokacin da kafin a cire ɗaya bisa uku ne, ko sai an cire ɗaya bisa uku an ba da sauran biyun za a ba wa'innan makusanta?
Eh, to ai daga cikin abin da ya rage na sauran masu, ai wannan Allah na ma waratha wanda suke gado, wanda suke gadon dukiyar mamaci, ubansu ne ko uwarsu, Allah na musu kuma wasiyan cewa, ba wasiya ba, yana musu nasiha, wa'azin cewa cikin wannan dukiya da ubanku ya bari taku ɗin nan, ƴan uwanku da mabukata kuma ku ɗan san musu. In kuma suka kifa sun yi laifi? Ba su laifi ba.
Wato wasiya daban, wannan daban.
Wannan daban, eh. A wannan wasiya na mamacin ne.
Mamaci.
Wancan kuma ladar ta masu gado ne. To,
Kenan wannan ba wajibi ba ne a kansu.
ba wajibi ba ne.
Yawwa.
Ai yanzu ana yi ma. Ka taɓa ganin rabon gado an zo mutane sun ce a ‘yan uwa su ce a cirewa fuqara da zabil qurba wal yatama?
A ware ma 'yan uwa.
Ba wajibi ba ne. Farzuquhum nan alal istihbab ne, ba wajibi ba, laysa lil wujub. To qala Malik, falau kana al musi, in mutum mai yin wasiya zama la yaqdiru ala taghyiri wasiyatihi, bai da ikon iya canja wasiyar shi, wala ma zikira fi ma min al ataqa, kuma haka nan abin da aka ambata na cewa zai iya yantawa, kana kullu musin qad habasa malahu, inda ya kasance mutum bai iya, la yaqdir, inda wanda ya wasiya la yaqdir, bai da ikon ya canja wasiyar shi ko ya canja cewa a yanta wannan, to kana kullu musin qad habasa malahu, ai wannan kamar an ƙwace dukiyar duk mai wasiya kenan, an ƙwace shi, habasa yani qabadahu yani malahu alladhi awsa fihi, wanda ya wasiya cikin shi min al-ataqati na cewa a yanta wa gaira da gunin shi. Wa qad yusir rajulu fi sihhatihi wa inda safarihi, kuma lalle mutum na iya wasiya lokacin da yake da lafiya da kuma lokacin da yake matafi. Ma'anar shi kenan ba aqadi lazim ba ne, mutum na iya yi, yani ghairu lazim, wasiyatun ghairu lazima, ba dole ba ne. In mutum ya wasiya mutum yana iya canja ta, yana iya ma ya ɗaɗɗauha ya ce na fasa, sai dai mudabbar. Mutum na da bawa ya ce wannan bawa mudabbar, in na rasu ya zama ɗa, shi kenan ba dawowa. Eh.
Wannan babu tabbacin ko kuma daga baya zai iya ‘yanta shi ba tare da ya mutu ba.
Eh, zai iya. Mudabbar ne mutum ya ce in ya mutu ya zama ɗa, zai iya cewa kuma na baka na ya yanta shi. Eh, kamar mukatab ne, an yi zai biya kuɗi miliyan 10 ya yantu, ya biya 5, zai iya cewa to shi kenan na yafe ma, ka zama ɗa.
Assalamu alaikum.
Eh.
Karfakallah, da yanzu kamar yaran mu na zamani, in mahaifinsu ya bar wasiya ba su bi ya hukuncin yake?
Wa eh?
Mahaifinsu ya bar wasiya sun san da ita kuma suke
Eh. Mahaifi ya bar wasiya cewa dukiyar shi a yi kaza ko?
haka, sai su ki, sai su riƙe ido su ki.
Sai su bai. To ai shi sa aka ce a rubuta ta.
Yawanci in kana da wasiya ka rubuta ta ka ba amintattun mutane, ran da in mutum ya rasu sai su zo, gashi nan ga wasiyar mahaifinku.
Har bashi ba su biya.
Har bashi wai suna yi.
To ai shari'a ne babu.
Aka makalla, wannan ya faru da mu fa.
Jahilci ne fa, jahilci.
Malam, wannan ba jahili ba ne ba, limamin juma'a ne ma. Sai da kai shari'a court, dole shari'a court ta sa aka yi da bashi aka biya. Kai ne da su. Bawan Allah ne ya kiya, kai malam Nur Alhafiz. Ya kiya, wai su ba a kashe bashi. Muka je bankin suka zo da takardu da kuma haɗa hoton yaron sanda ya anshi bashi. Dole sai da shari'a court ta sa aka cire bashin aka biya. Limamin juma'a ne, yana nan gidan shi kuma a cikin garin, yana kallon wani yana jina. Yana bar dan uwa nan makarantar, duk sun san magana. Ba sa biya. In ba dan na tsaya na jirce ba za a biya.
Eh, to yanzu kenan in mutum gaskiya, kun ga kenan daman, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a rubuta wasiya, kada a yi kwana dare uku ka a rubuta ta. In ana bin mutum bashi, ya san irin bashi na mai yawa, kuma ya san halin 'ya'yan shi, don uba yana sanin halin 'ya'yan shi. In ya san masu danne haƙƙi ne, to ya tabbata ya samu shaidu adilai cewa wane na wane suna bi na bashi, kamar yadda inda shi yake bi bashi, ai kun san zai nemi ya yi shaida ko? To haka shi ma yana bin shi bashi. In ba haka ba, da yawa mutane ba za su biya bashin uwayensu ba. Balle wasiya. Wasiya ya ce a mishi abu kuma su zo su yi ƙoƙarin haɗewa.
Allah shiga.
Allah ya kiyaye.
Ya bar wasu bashi.
Eh?
Mutum ya bar bashi.
Eh.
To sai magadan suka ƙi biyan bashi. Nauyin bashin yana kan
Magadan suka ki, daga cikin, ai magada ba a ce su biya bashin shi ba. Abinda aka ce shine a cire bashin shi kafin a raba gado.
To suka ƙi yarda.
A'a, ai dole ne a cire bashin mutane kafin a biya gado.
Sannan su samu gado.
Eh? Kafin raba gado. In mutum kana bin shi bashi sai ka ji ya rasu, to tattara dukiya, tattara dalilinka da hujja. Ka je gida wani ku ce ina bin mahaifinku kuɗi kaza gashi. In sun ce a'a, sai kotu. Kuma ba ka yi laifi ba. Kotun sai ta ce ta kira su, ana bin bakin ina kuɗin da ya bari. Sauran rabo a cire mishi. Domin in ba haka ba, to nan gaba za a hana mutane ma su rinka ba da bashi. Kuma ran da duk muka zama ba ma ba da bashi, to mun gama yawo. Domin ba ran da kullum mutum ya ce shi yana cikin wadata. Allah shirya da mu. To qala Malik, sai Malik ya ce al'amru indana, al'amarin da ke a wurin mu, alladhi la ikhtilafa fihi, ba saɓani a cikin shi, fi annahu yughayyiru min zalika ma sha'a ghayra at-tadbir. Abinda dai malaman Madina suka yi, duk wanda ya wasiya kafin ya mutu yana iya canja wannan wasiya banda tadbir. Tadbir shine ce bawan shi ɗaya in ya bar shi bawa, amma ya mutu ya ɗaɗa ne, shi kaɗai ne ba iya canjawa. To kuma kun ga wannan hukuncin sun same shi daga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga hadisin Annabi cewa mutum na iya canja wasiya. Amma shi hadisin ƙuru-ƙuru, in baka bi fikihu ba, ba inda ya nuna zahiran cewa ana canja wasiya. Sannan fahimtar nan kuma malaman Madina ne mujma gaba ɗaya suka yi ijma'i akan wannan ma'ana, wanda ke ƙara nuna muna ku bi fiqihun nan a hankali. Inna hadha ad-dina matin fa awghilu fihi bi rifq. Wannan addini yana da kauri, saboda haka ku kutsa cikin shi a hankali da sannu-sannu, domin wanda ya garaje zai ta lalabiya. An riga an fahimce shi, malamai sun riga sun fahimce shi, sun daddale mana duk abin daddalewa. Saboda haka mu bar wofintar da abin da suka yarda da shi, mu zo mu yi tsammani muna da wata hanya da za mu san wannan ilimi wanda ba mu sani ba.
Wannan hadisin, akramakallah.
Eh.
Ina ce a bi abin a hankali mu Wanda aka ce zai wasiya sannan bai da ikon canzawa. Kuma cikin abin bai shafi maganar yantawa ba. Ko?
Eh, bai shafi da tadbir ba, yantawa, eh.
Kana kulla musi kada hasaba habasa.
Habasa, eh.
Malam.
Eh.
Ana nufin kenan wanda aka musu kowa ya mallaki abinci ko za a anshe ne?
A'a. Malik yana kawo istidlali ne. Falau
Qadara.
Falau kana al-musi la yaqdiru ala taghyir wasiyatihi. Yana so ba mu dalilin da me yasa suka yi ijma'i a Madina cewa in ka ce to wanda ya yi wasiya shi kenan kuɗin bai iya canjawa, kaman kenan ka tsare mai kuɗin nan, ga kuɗi nashi ne, amma kuma ka ce ba hannun shi a kai. Alhali ba haka ba ne. In kai wasiya da abu naka ne har yanzu, misali mutum ya yi wasiya da wannan wayan, zai ta amfani da ita ko ya mallake ta. To mallakan nan da yi, tunda ba ƙwace mishi a hannun shi, ya nuna kenan zai iya canjawa. Amin.
الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Akwai bawan Allah da ya kawo shinkafa wurin malam kuma aka raba miskinai mabukata, muna fata Allah saka mashi da alheri, kuma Allah ya ƙara mai masu yawa, Allah ya ƙara mashi kariya ga arzikin shi. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.